Wato Hajiya, ina ganin mutanen nefan nan dole sai mun zauna, ko in ce KEDCO. Mutanen KEDCO ɗin nan sai mun zauna da su mutum. Ko yaushe ana kama ka bil. Amma wutan nan ba samu ta ake sosai.
Idan aka zo aka ce ka biya kuma sai a yi barazanar cewa in baka bayar ba za a yanke wutar.
Ba wuta a Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Na tambayi ita Hajiya Zainab da sanin ta kika je kika tsaya da wancan yaron? To masha Allah, wannan yana da kyau. To ba na san abin da za a zo ana kai ruwa rana. In kin aminta da soyayya yaro ya kina son sa a zuci, to ki gaya mata. Shi kuma ki gaya masa, ya gaya wa iyayensa ya zo mu zauna tare da su. Shikenan.
Khadija, duk mutumin da ya zo ya ce yana yi da ke, to ya kamata ki bashi tashi dama. Kin sani ina son ki. Kuma ina tabbatar miki da cewa idan har kika amince da abin da zo da shi, auren namu ya yiwu. Duk wani nau'i na jin daɗi ina tabbatar miki za ki same shi a tare da ni. Ke bari in gaya miki, sati ba za mu yi sati a garin nan ba bayan an ɗaura auren mu zan ɗauke ki za mu ɗan kekewaya ƙasashen duniya saboda jin daɗi da more rayuwa.
To sai ka je ka samu wacce take son wannan jin daɗin, amma ni kwanciyar hankali da soyayya su ne a gabana.
Bai Khadija, wannan abin da ke faɗa duk ɗaya ne. Kuma ki sani cewar ba wata rayuwa ta soyayya da za ka ji daɗinta ba tare da ka sama mata sinadarin more rayuwa ba. Saboda haka arziki da yake ganin shi abin so ne, kuma soyayya ta fi yiwuwa cikin arziki.
Kaga, don Allah dakata, ni duk waɗannan surutun naka sun fara damuna. Ni zan shiga ciki.
To dan Allah kafin ki wuce ki dan bani koda rabin sakani. Ga wannan da Allah in kin shiga ko ka ki kyasa ki kirawo mun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran nan ba su da hankali, da mutuncinka da arzikinka da shekarunka sai ka zo wajen yarinya kaga kai ba ta kai take ba, ta fi son masu tara su ma aka da ɗan ƙaramin wando a ƙasa haka. To ba ku.
Sa'idu.
Na'am baba.
Na gajiya.
Lafiya ƙarar aiki.
Ba da aiki alhamdulillah.
Ya kuma fama da jama'a.
Ba godiya.
To madalla.
Zan fara gayawa na kirawo saboda na san baka da wasa.
Gaskiya ne.
Wani sabon adashin na kafa. Duk wata 10,000 kuma mutum 10 ne kuma 100,000 za a ɗauka.
Ka gaskiya baba, na ji daɗin jin wannan labari. Kamar kin shiga zuciyata, kin san cewa ina son in samu dashi wanda zan kwasa kwasa mai kauri.
Na san baka da wasa. Shi isa na neme ka, kai ne na farko kafin in tafi wajen wa'annan, kuma sai na zazzaɓi wanda ba sa min wasa sai in saka su a cikin wannan babban adashin da zan yi.
Baba, ina zan miki wasa. Nake in gana daɗa haɓaka harkan wannan sana'ar tawa.
Allah ya taimaka.
Amin amin. Baba ba matsala. Insha Allah zan yi wannan dashin. In kuma ba zan miki wasa ba kamar yadda ba na miki wasa a gaba.
Na san ba ka yi min wasa. An fito, ni ma na fito.
Allah sarki.
Zuwa zan yi in kakkar.
Baba kin san sharaɗi na, ni na fi son kwasan ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe.
Ai ba abin da ba zan maka ba tunda kai baka da wasa. Ni da a cikin ma masu adashi a gurina. Wallahi tallahi kai ne lamba wan wanda na yarda da kai har abada.
To ai shi yasa ni kuma ba na shayan duk dashin da zaki kafa in dai bai fi ƙarfi na ba, ko nawa ne zan zo ni ma zan shiga ciki. To na gode baba.
To.
Allah ya saka da alheri. Zan koma.
To ni ma zan
Yawwa baba, insha Allah watan na yi zan saki gana zo na kawo kuɗin.
Ni na san kai kake kawo ma ba sai na yi wahala zuwa ba.
To baba ya za in wahal da tsoho.
Yawwa.
Ai, ya zan wahal da
Suke wahal da mu kuma muna nema musu arziki.
Gaskiya ne baba. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Yawwa baba.
Yawwa.
Ƙawata, kin san dalilin da yasa na kira ki?
A'a.
Dalilin da yasa na kira ki, kin san duk wata magana ta wata sirri tsakanina da ku babu waɗanda nake samu nake gaya mawa illa daga ke sai Hannatu.
Gaskiya ne.
Dalilin haka ba wani abu ba ne illa duk wata magana tawa da nake gaya muku ban taɓa jinta a bakin wani ba. Shi yasa.
Ai duk mutumin da ya baka sirri a rayuwa, ina tunanin dan ya yarda da kai ne. Kuma ya san zaka riƙe mishi sirrin shi ka zaka riƙe mishi amana. Kuma ba daidai ba ne mutum ya baka sirrin shi ka je ka tona a waje. Cin amana ne.
Gaskiya ne. Kin san wace magana ce nake so mu yi da ke?
A'a.
Kin ga tunda Umma ta hana ni wanda nake so in aura.
Ta hana ni farin cikin raina, wato Sa'idu. Kawai sai nake ganin cewa na yanke hukunci. Kawai in fita in gudu in shiga duniya kowa ma ya rasa.
A'a, a'a, gaskiya ba daidai ba ne. Ki gudu ki bar gida. Akan wani ɗa namiji za ki gudu ki bar gida. To bari in gaya miki, bin umarnin iyaye yana da matuƙar amfani ga dukkan ɗa na gari. Saboda tun da mahaifiyarki ta nuna ba ta son auren shi, ki yi haƙuri, ki auri wanda take so. Domin kika yi mata biyayya, ke ma Allah sai ya baki abin da kike nema. Barikin nan ba daɗi ne da ita ba, mafi yawa yawancin su waɗanda suke yi ma ƙaddarar su ce a haka. Ke ki ci sa kanki a cikin wannan halin? Kar ki soma.
Zan bi maganar tata insha Allah. Allah ya sa ka shefa alkhairi.
To na gode.
Allah ya sa ka shefa alkhairi.
Amin summa amin, na gode.
Ikon Allah, wani kwanciya faɗi. Khadija, wani irin daɗi ne ka sa kwanon abinci a gaba kana kuka?
Kowa yana biɗar jin daɗi amma ko baya yin alheri.
Me matsalar ki? Tun da kika ɗauko abincin nan, kin sa shi a gaba ke sai fama abinci ki. Kin sani ba abin da yake daga min hankali a rayuwata ta duniya, ga kina kumbura kumacin nan. Ke kin san tsakanin ɗa da mahaifi kuwa? Menene matsalar ki?
Arziki da talauci duk na Allah ne. Me yasa zaki ɗaura karan tsana akan Sa'idu? Kika hana ni auren sa.
In ban da abinki Khadija. Duk namijin da zai iya riƙe ki a gidan aure, daga zuwa zance ake gane shi. Zancen nan da yake zuwa babu ko sisi, ba na rabu ba na maganin sauro. Aka zo aka tattara aka kukuta haka za a abin nan. A kama wurin da za a yi biki a je a ɗan ragashe jama'ar annabi su san kin yi aure ya gagara. Kuma sannan ki ce wannan za a abin arziki, wallahi bari in gaya miki. Ita juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Amma me yasa saboda bai kama ibin santa ba zaki ci ya zo ya karɓi kayansa an fasa bikin?
Kuruci dangin hauka in ji Bahaushe, ya ce kowa ya wuce ki a zo mai barka. Khadija, ya kamata ki yi tunani ki duba ki gani. Tun da mahaifinki ya faɗi ya mutu, daga danginsa na birni zuwa na ƙauye, wa ya taɓa takowa ya zo ya kula mu ballantana ya taimaka mana da wani abu? Khadija, kin fi so yadda muka taho a wuyace mu gama mu mutu a wuyace? A dan adam yana son canji.
Umma, to ni ba na son shiga wanda nake so.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki ba da kai bori ya hau. Ki auri Alhaji Kamilu inda zaki je ke ki huta mu ma mu huta Khadija. Dan Allah dan Annabi ki taimaka wa kanki. Ba mijinki ba ne, ba zai iya riƙe ki ba. Ballantana ni ma ya riƙe ni.
Umma, addu'a ya kamata ki kawai ki min, amma ni ina son Sa'idu. Arziki da talauci duk na Allah ne, yanzu shi ma sai kiga Sa'idun Allah ya azurta shi.
To addu'a ɗaya zan miki. Allah ya yaye miki sansa. Allah ya shiga tsakaninki da shi. Ni na fi so ki so Alhaji Kamilu. Mutumin nan ya zo da zindime mai motar nan. Khadija, kuɗin nan miƙo su yake ta yi. Ki haƙura ki aure shi, ki rabu da wannan yaron don girman Allah. Ke ba fa abin da za ki yi a duniya ki burge ni in ba ki aure Alhaji Kamilu ba. Ki fita harkar wannan yaron. In kuma ba haka ba zan ƙyale ki. Tattara ki in baro duniya ke ki je. Babu hannuna a cikin al'amarin ki.
Ki haƙuri.
Kana da wanda ya fi uwa ne? Uwarka za ta taɓa so ta saka a cikin masifa? Abin da kaza ta yi ta taka ɗanta wallahi baƙi ba ne don so ne. Ba zan so in ganki kina cikin wahala ba Khadija. Yanda muka to a jigata ba zan so mu gama rayuwar mu a haka ba.
Ke ma mai kwaɗayi.
Ki yi haƙuri don Allah, kin ji ƴata ta kaina? Daga ni sai ke muka rage mu biyun nan. Kaman hawaye. Babu wanda yake kula mu ya taimake mu. Idan kika auri bawan Allah nan wani ma zai zo jikin mu shi ma mu samu lada, ko ba haka ba? Ki yi haƙuri, kin ji Khadija? Yawwa, Allah ki na Khadija.
Motar kwaɗayi.
Ki je da kun ruwa. Yawwa. To kin ga ki fara.
Duniya labari, duniya alkhairi.
A'a,
Wasu
Baba, ai wajen ki zani.
na'am. To mu koma inuwa.
To mu koma ni baba. Ai can zani gidan naki.
Eh wallahi. A'a, to ai ni ka san sammako gare ni.
To, a ba ni ma ai abin da ya bani mamaki na ga duk zafin nama na nan ina Allah Allah in je in tarar da ki, ashe hake kin fito.
Eh. Eh. Wallahi. Na fito zan je in karɓa, ka san mutanen.
Allah sarki. Gaskiya ne baba.
Wallahi.
Ai kin san an ce kin alƙawari cikawa baba.
Eh wallahi.
Ga su.
Kai kai kai. Ɗaya bari in ƙirga shari'a kuɗi. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. A'a, ka cika alƙawari.
Kin san babu an ce na ji daɗi shine gari ba na saba wuya ta kashe ni ba. Tunda na sha zubin nan na yi na gani kuma na ga alfanunsa. Kin ga wancan kwasan na daɗa haɓaka harkar kasuwanci ne. To kin ga ga wannan kuma shi ma daɗa haɓakawa zai.
To.
To sai dai baba wasu abokaina ne musu tallan wannan dashin. Kuma har sun nuna kwaɗayinsu da sha'awarsu su ma za su shiga. Na ce to na san dai mutum 10 aka sa a ciki. Ban sani ba ko akwai raran da wani zai samu daman da zai iya shiga?
An ciki kuma sai dai na gaba in za a yi wannan an riga an gama an zo ƙarshe. Na gaba in za a yi sai a gaya musu, amma kuma ka san su ka yarda da su ba su da rigima.
A'a ba su da matsala.
Kar su bar ni cikin wahala su baka cikin wahala, domin wahala mu duka za mu sha.
Gaskiya ne haka.
In aka karɓi zubi aka gudu kuma wace kenan?
A ba insha Allah wannan ba za ta faru ba.
To shi kenan idan an gama wannan za a yi wani to sai ka gaggaya musu sai su zo.
To shi kenan.
Amma ba za a fara ba su ɗaukan ba sai waɗanda aka yadda da su su za a fara ba ɗauka. Ka a zuba a ba su ɗauka su kama hanya su gudu su mu cikin wahala ba.
Babu wannan ba za ta faru ba insha Allah, saboda akwai wanda ma in dai azama ne na ƙoƙarin su ga sun kai kuɗin dashi, akwai wanda duk na ga a wajen samani na koyi harkar dashen nan da nake. Suna da azama kuma ba za su yi wasa da dukiyan jama'a ba. Tunda ke ma babu ai ba naki ba ne.
Alhamdulillah.
Ba kuma ya samun shi ba zai neme ka ka ƙaru ba, ba kuma kai ɗan ka samu ka ƙi neman sa shi ya ƙaru ba.
Wallahi To an gode Allah, an gode Allah.
To mu na kowa ne. Yawwa. To na ga mu sai dai yanzu in ga mu sai dai a sabon kafawa kenan.
Wannan dai Eh, wannan ai an kusa an zo ƙarshe.
To shikenan baba.
To alhamdulillah.
Na gode baba.
Alhamdulillah.
Na gode baba. Sai kin dawo.
To sai na dawo.
Yawwa ni ma zan biya ne can ina wani ban baki zan je in karɓa.
To ni ma kuma karɓar za ni.
Yawwa baba. Amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
A balle ma ba zan kashe ɗan masu gidan ba.
Ni ma ba na fatan haka ya faru. Sai dai an ce tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓa.
Idan mata ta mai miji laifi, shi ma ta dukuna ta bashi haƙuri ba gajiyawa ba ne.
To, Malama Ummi me kika shirya mana dangane da harkar shirye-shiryen bikin nan namu?
Na ji Hajiya ta ce za a kira malama ta sallah akan batun tunasarwa akan zamantakewan aure.
Alhamdulillah, ai ne an zo daidai da inda nake so.
Allah ko.
A to, abu ne wanda aka ce za a kira malamai su yi bayani akan harkar zamantakewar aure. Zo mu zauna zo mu saba, mata ta bi mijinta sau da ƙafa, shi ma miji ya kyautata wa matarsa. Ai shine zaman aure.
Haka ne. Haka ne.
Yau idan kin min laifi ni kika kwantar da kanki sai ki ce haba dalin yi haƙuri da mare da cewa ni kuma sai in yi haƙuri. Ni ma in na yi miki laifi zan ce haba bebi na yi haƙuri. Ai ba duk gazawa ba ne. Ne durƙusa wada.
Ba gajiya ba ne.
A ina jin nan da gizo babo maki santi.
Ko?
Haba bebi na. To Allah tabbatar mana da alheri.
Amin, I love you.
Allah ya nuna mana I love you baby.
I love you.
I like you baby. I recommend you baby.
I love you so much.
Ba mu gama magana ba kin taso za ki tafi sai ka ce wadda ake korai ki?
Wallahi ina sauri ne saboda shirye-shiryen auren nan da za a yi, kuma ina so in biya wurin tela da na bata ɗinki na. Ina so na je na karɓa saboda na ga lokacin tashin ta ya kusa.
To shikenan ba damuwa, zan zo gida mu karasa magana, amma ba zan baki ki tafi titi ke kaɗai ba, kin san ki amarya ce mai jiran gado.
To shi. Ko?
Dole sai ana baki kulawa tun yanzu.
Allah?
Allah mu je.
To amarsiya za a yi. Dole a fita a nemo kuma.
To mai gida.
Kin san harkar kasuwa idan ka tsaya sai a zo a wuce ka.
Tabbas. Wannan gaskiya ne.
Kuma kwastoma su zo su ga kwana biyu wanda nake dan kai musu gurasar ba su ganni ba wasu kuma sun samu shiga wajen nan.
Haka ne mai gida.
Ni kaina ba a san raina zan fita ba.
Ba
Ba hali ne kin san dole ka dan fita inda suka zo suka dan taya ka murna ka dan musu godiya da sauransu. Ko ba haka ba amarya?
haka ne mai Haka ne mai gida.
Yauwa don haka ki sha kuraminki.
To mai gida kada ka jima. Ka san anguwan nan ba sabuwa ne da ita ba, ba kamar can ba ne ba fa.
Gaskiya ne.
In ka je dan Allah ka ɗan dawo da wuri. Ban daɗe da anguwan nan.
Karki damu. Ba dai maganan ki baki saba da mutane ba ne.
Haka ne.
Amarya sarkin farin jini ne wajen mutanen unguwa, musamman ma yara.
Allah ne.
Ai yara nan wata rana sai kin ce musu kuɗan bani waje mai gida na ya zama.
Allah.
A'a ba sai ne miki rantsuwa amarya, ke ba kin je yayyinki da sun aure da yan uwanki kin gani.
Wannan haka ne mai gida.
To za ki saba da kowa. Ai sai ki ɗauki wajen musamman da watanni 4 duk yara dai kowa ta sai ya ce bari in je gidan ummi amarya.
Haka ne.
Ai zaman lafiya ya fi komi.
Tabbas mai gida.
Kuma musamman yaro ga ana ɗan bashi shingan, musamman ga irin cincin ɗin nan na amarci na ga duk da raguwarsa har yanzu.
Haka ne mai
Kin gani ai kina ba su to zuwa ba za su yi ta tururuwa za a yi ta miki.
Haka ne, Allah da ya bar mu tare mai gida.
Amin amin amarya ta, me kike so siyo miki in na fita?
Abin da nake fata kenan. Idan abin da Allah ya hore maka idan kana da shi, idan ko ba ka da shi, ka bar shi, ni kai nake so ba wani abu ba.
Menene? Lafiya aka mutu kai na motsi?
Ni ne. Ko me ke gani? Daga gare ni.
Alhaji na kwana.
Ba wani magana ina kwana. Wannan yarinya ina takaici da Allah ya sa ta zama matata ce.
Kullum sai ya riƙe ni kuma ba abin da na yi masa.
Duka kuma Alhaji, duka to ai sai jaki.
In ya taurin kai ba, amma in bai taurin kai ba za a dakar ba. Kuma kina mun magana kina kwan gaba kwan baya. Yanzu ke tabbatar mana cewa ke ke zuga ta.
To ai kowa ya hau motar kwaɗayi, dole ya sauka a tashar wulaƙanci Alhaji.
Ni yanzu a ce a gidana ba ni da ikon da za a yi min abin da nake so sai abin da ya kankano yarinya take so.
Ka yi haƙuri Alhaji, in Allah ya yarda zan mata faɗa. In Allah ya yarda zan mata faɗa. Makamancin abin da ta maka yanzu ba zai sake faruwa ba. Ka yi haƙuri.
To ta faru ta ƙare.
Ko an wa mai dami ɗaya sata.
To ta yi zamanta a gida, in dai aure ne ni da ita na haƙura.
A'a.
Ai wannan na riga na faɗa.
Ka yi haƙuri.
Ki jira kuma kiran alƙali. Domin sai na kai ku kotu, duk abin da na kashe kafin aure yarinyar nan zuwa abin da ta ci min a gida sai kun biya ni.
Alƙali kuma Alhaji. To mai tsuntsun sama ya ci bare ɗan jeho min. Ina gudan yake ballanta na romansa a dauri kashi ko a bata igiya. Idan ka kai mu wurin alƙali menene riba ka a ciki? Nawa za ka samu? Mu dai ka ga mu da yanda muke sinkin fakitin maka ɗan zangar. Ta ina za a samu wani abu ya fito?
Ni a wajena akwai riba, ko da ba ku da kuɗin da za ku biya na, a matse ku, a matse ku ko yaya ne ku ɗan ɗigar da mai ko ya yake ni na buƙata ta ina gaya muku.
Ka yi haƙuri Alhaji, za a yi mata magana. Ka yi haƙuri. Yaya za ki mana fansala haka? Yaya za ki fara mana da dariya?
Wallahi fa sai ya riƙe ni ba abin da na yi masa.
To ai shi zaman aure yana yi bari na bari. In ya ce in kika ƙi a dole ya riƙe ki. To yanzu idan ya kai mu kotu uwa ki za mu sayar mu je mu biya ta. Kina ji ban Allah nan ko kotu zai kai mu.
Mai kwaɗayi, ke ma mai kwaɗayi, shi ma mai kwaɗayi, wancan mai kwaɗayi, dukan kuna kwaɗayi, cikin motar kwaɗayi.
Wallahi kawa tintin nake so in zo in ga gida, to aikace aikace umma kin ga ba ta nan dinni nake wani abu, sai yau Allah ya sa na zo. Wallahi na ga gida, gida yayi kyau, Allah ya sanya alkhairi. Ni dai abin da zan gaya miki ƙawata, kar ki biye zigar mutane kamar yadda baki dubi matsayinsa ba kika aure shi, to dan Allah ku zauna lafiya.
Amin ya Allah.
Yi na yi bari na bari. Ku zauna lafiya dan ba abin da yafi zaman lafiya daɗi ƙawata.
Insha Allahu za mu zauna lafiya, ba wani abu da zai faru.
Yawwa ƙawata, haka ne.
Kuma mu ma muna tama ki da addu'a. Ya Ubangiji ke ma Allah ya kawo miki miji na gari kawai.
Amin ƙawata, amin amin, nagode, ni zan koma.
To shi ke har za ki tafi?
Allah zan tafi aiki, zan je in taya.
To shi kenan.
Ai ba a wasa ba dariya ba. Na'am. Bai da shiga na ce ne in ɗan taya ki aikin.
A'a mai gida, ka san ai girki na mata ne. Ka dai shiga dai ɗaki ka huta in gama girki in kawo maka ka ci abinka.
To a ni gani ina zaune turis. Amarya na tana aiki ita kaɗai.
A'a mai gida, in dai ba so kake ka rage min ladan ba, to ka koma dai ciki ka a'a to ka koma ciki in gama in kawo maka ka ci ka huta abinka.
A ni ba zan rage miki lada ba, ni ban ƙi a ƙara miki lada. Yanzu ko magi ba za ki bari ɗan zuba miki da gishiri ba.
A'a, a'a mai gida, ina mai gida.
Ah, ƙawata ke wannan zawarci ya karɓe ki ji da kika yi ƙiba.
Ƙawata kenan. Har akwai wani abun so a cikin zawarci? Zawarci daɗi ne da shi? Babu wani daɗi a cikin zawarci, babu wani abun so a cikin zawarci in gaya miki. Kawai dai alhamdulillahi.
Gaskiya ne, wallahi ni kin ga ɗan zaman nan da na yi, wallahi na 'yan watanni ni har na ƙagu ma in bar gidan nan. Kwata-kwata na abu na bar gidan.
To, me aka yi da maza? ‘Yan watannin da kika yi, ni da na shafa shekara 10 zuwa sha Ina cikin zawarci ban ce komai ba, ban yi magana ba, sai ke da kike cikin yan watanni. Ai wallahi gwara ma zaki tashi ki tashi ki daura damar yaƙi, baki komai ba, ba a fara komai ba. In ga miki ni kin ga zawarcin ma wallahi tallahi ishe ni har na zubar da makaman yaƙi na. Allah dai ya mana zaɓin alkhairi.
Sha. To. Allah ya kawo mana ɗauki, amma Allah kin sa jikina yayi sanyi wallahi, wai an jefa kaza da gishiri.
Haka ne. To Allah ya mana zaɓin alkhairi.
Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin ya Allah.
Salamu alaikum. A'a, wai ke ce yau a gidan namu? To shigo mana.
Da wuta ne?
Kun da wuta ta kwana biyu babu.
A kin ga gaskiya ni ba na son zafi, fito mana kawai da
Ina haka?
Daga gida nake, na ce bara na zo na duba ki.
To, gaskiya ne, na gode sosai.
Na Umma?
Wallahi Umma ta je ƙauye, kin san idan ta je ƙauye takan kwana 2 bata dawo ba.
Kada ya tun tafiya na ta nan bata dawo ba.
Ni tun tafiya nan dai bata dawo ba, amma kin san ba wani daɗewa ta ba, duka kwana 3 ne.
To Allah ya dawo da ita lafiya.
Amin amin.
Kawata kin san meye ne? Wani abun farin ciki ne ya same ni, na ce bara na zo na nuna miki. Saurayina ne ya saya mu. Na ce bara na zo na nuna miki saboda ke ba abin da kike ɓoye min, duk abin da kika samu na farin ciki ba abin da kike ɓoye min, na ce to bara na zo na nuna miki domin ki taya ni murna.
Amma gaskiya na taya ki murna kuma na yi farin ciki.
Na gode.
Kai?
Amma ni kin san meye ne ƙawata? Hakan gaskiya ni bai burge ni ba. Saboda ni aure nake buƙata da shi, kuma kawai ina cikin zama sai na gan shi da wannan wayar ya kawo min gaskiya.
Eh to gaskiya ne, kin san babu abin da ya kai aure daraja da mutunci a gurin ƴa mace. Kawai sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya ba mu mazaje na gari.
Amin Khadija.
Don auren gaskiya shine. Ba shi ki kula gaskiya, wayar ta yi kyau sosai. Allah ya sa mu a danshin.
Amin. Na gode.
Ka abubuwan nan.
Salamu alaikum Alhaji.
Amma alaika salama ah.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah ah.
Ya ayyuka?
Malam Falalu.
Eh, ka gane ni kenan.
A to ai mu kwastoma Allah na tuba yau da gobe ana zuwa ana sai ai riƙe sunan muke.
To, ya magana fulawan nan da muka yi da kai.
Kwanaki.
Eh,
Ai kwanaki ai mun yi da kai ne akan buhu ɗaya ₦9,500.
haka yake.
To yanzu kuma fulawa ya tashi daga yanda muka yi da kai a kwanaki ya koma 13,500.
13,500. Fulawar yanzu haka ta koma 13,500?
13,000.
La ilaha illallah.
Malam Falala ka kwana biyu baka shigo kasuwa ba kenan.
To,
Halaka wajen ka ba su kare ba.
kaga dai da buhu 5 nake so in siya.
Eh.
Amma yanzu dole ina ga a bani buhu 3 zan siya.
To ya ka kuma saurin karaya.
Eh, buhu 3 zan siya gaskiya. Tunda to ai an shiga wani yanayi yanzu. Gashi kana cewa 13,500 wanda da mun santa 9,500.
Kaga ka ai abin ne kasuwa ce ba abin da za mu ce da Allah sai godiya abubuwa dai sun canza yanzu shinkafa ma 27 babban buhu.
To, Allah ya mana ɗauki. Allah ya kawo mana ɗauki ya shige mana gaba.
Amin amin. Yara suna nan sai ka je sai ka ba su kuɗin sai su baka.
To shikenan.
Eh.
Kai, na gode Alhaji.
Wala ba komi haka kasuwar ta zo.
To ba matsala. To ya za a yi sai haƙuri yau da gobe.
Wallahi to ya za mu yi ba za mu zauna ba ne dole sai mun hukukuta harkar kasuwar. In muka zauna sai mu cinye jarin.
To, Dawi sarkin kwalliya. Kawata kwalliyar ta isa haka mana, kin yi kyau fa. Kin ganki kuwa? Wallahi so nake in na kwalliya in yi kyau. In ga yadda in ya zo ma ba zai gane ni ba. Kin san ko inda nake son shi? Haba ke kuma, ai kina fita ga baki ɗaya rikicewa zai yi wallahi. Ƙawata, in gaya miki wani saurayi na samu yanzu ina masifar son sa. Yana so na duk abin da na gaya mashi yake yi. Ki ce lalle mun yi sabon kamu. Ƙawata so nake in ya zo kai ya gane ni ma, in ya ga dama ma garin kallo na kar ya je ya faɗa kwata. Gaskiya to na ji daɗi sosai. Hello? Kaga baby, ya kake? Bestie. Hmm? Lafiya lau wallahi. Ka zo ne? Ka ƙaraso kana ƙofar gidan? To shi kenan ina zuwa insha Allah yanzu zan fito. Na ji daɗi da ka zo da wuri wallahi. Ga ni nan zuwa. Yawwa na gode.
Ya zo. Dama na gaya miki.
Ke ɗin ce masa kika ya biyo ki har nan gurin?
Ke da na gaya miki duk abin da na ce ya min sai ya min, sai dai in ban faɗa ba. Kin san san da yake min.
Lallai abin naku da gaske ne. To Allah dai ya sanya alkhairi.
Idan Khadija ta dawo, ki ce mata na zo, na tafi. Amma ban same ta ba, amma zan zo.
Oke, to shikenan zan gaya mata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu. Yawwa, ku shigo mana. A sauri muke ba mun ba sai mun shigo ba. Dan Allah ku shigo. A sauri muke.
To ke dai Khadija.
Wai da ku ne nake cewa ku shigo kuke in shigowa? A ba sai mun shiga ba, kin ga sauri muke.
Dan Allah ina za ku?
Wata irin unguwa za mu je mai muhimmanci, shi yasa muka biya gurin ki.
Kin san me ya faru? A ran hijabi za ta bamu da mu. Kin san wannan harkar tamu sai da ɗan sirri. Saboda haka hijabi za ki bamu da mayafi, za mu je wata ƴar unguwa yanzu za mu je mu dawo.
Shine za ku ware ni a dangi ku tafi ku uku ko biyu?
A kin ga ba ummatan ba ta nan. Kya fita ki bar gida ba kowa, ki zauna ko me akai kamar kina nan ne. Za mu baki komai labari.
To na ji, shikenan, bari in ɗauko mu.
Yawwa ko ke.
Cikin leda.
To shikenan.
Ko ai bana ba ku a hannu ba. Hijabi da mayafi ko?
Idan muka dawo, a nan za mu dara komai labari zai.
Dan Allah wai ba za ku tsaya ku gaya mun ba ina za ku je?
Ki bari sai mun dawo mana, za ki ji komai.
Ni yanzu sai ku bar ni a cikin gida kawai in ta zama.
Zauna, umma ba ta nan, ki bar in muka dawo labari kamar kin je ne.
Wannan kuɗi haka ko kin samu wani garin ne kin wanke shi?
A'a. Ke ma kin faɗi gaskiya. To me amfanin maza ba wanke su da sabulu ba?
Gaskiya.
Ai amfanin namiji ka lallaba shi, ka lallaba shi, ka wanke shi. Ka samu kai ma. In ba da 'yan dabaru ba, ai namiji ba karɓan kuɗi yake a hannun shi ba yanzu.
Ƙawata. To me sirrin ne? Ha ba ƙawata, ki gaya mana sirrin mana mu ma mu je mu dan gwada irin wannan kuɗi haka.
Gaskiya dai ka abin da na duba na gani kenan, abin da ka sowa kanka ka sowa dan uwanka.
An ga miki sirrin bai wuce abu guda ɗaya ba. Ka ririta namiji kaman kwai tare da lallabawa, tare da tausasa murya da kyakkyawan lafazi, shi ke sa karɓa abu a hannun namiji. Idan ku kin je kin saka masa murya gangaran kaman katon gardi, ta ya zai ya baki? Haba ba ya ki.
Ayyiri!
Wuta.
Alaikum assalam.
Biki yake a gidan ko me?
Wallahi a
Ai ba haka ko biki yake ba na.
San da zuwa, ina kwana. Ina gajiya zan. Ina tashi.
Ina kwana.
Kowa yana biɗar jin daɗi amma ko baya yin alheri. Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Mama ta dawo gwara
Ta dawo gwara mu ce wani lokaci. Daga dawo sai ce za ku tafi?
Mama ki ta dawo to kin ga ai bai kamata mu zauna ba ko?
To shi kenan mu je mu raka ku.
Bismillah.
Ina hijabi na da mayafi na?
Wala umma, kin ga ƙawayena ne suka zo shine na ara musu.
Ƙawayenki suka zo kika ɗau mu hijabi na da mayafi na kika ba su saboda tsabar rainin naki ya nisa? Kaya na za su saka?
Umma ba haka ba ne ba, ki haƙuri.
Tunda ke kin raina ni sai ki sa ƙawayenki ma su raina ni. In ban da aka ɗauki naki ki ba su mana saka. Kaya na sa'a su ce ni ko ƙwaya akai? Ko ke ni sa'ar ki ce? Har da zaki ɗebo wasu garada ki tara min a gida da kayo karin ƙara ganin kin tara min mata a cikin gidan nan. Ni ba mai dalilin aure bace, ni ba dillaliyar mata bace, nan gidan kuma ba bariki ba ne. Idan zama wurin zama ne ba su da su suna neman wurin zama a hanyar ƙauyen nan da na taho duk gashi nan na ga signboard a mammanne. Sunan mai dalilin da nambar wayarsa, su je can su ɗau nambar waya amma ba su san gidan ba su kira shi.
Su riƙa tafiya can, amma ka ƙara ganin wata bakar kafa wata 'ya a cikin gidan nan ta zo min nan gidan.
Ki haƙuri Umma, bari in je in anso miki.
Abin da nake gaya miki, ina zaki aje wannan littattafan banza a nan. Biki da aiki sai karatu, shashanci, tafiya ba guzuri. Fita ki tafi ki je ki karɓo min kayana. Ki zo ki saka gishiri da kanwa ki wanke min su, ba zan haɗa kayana kashina da na wata ba. Mara mutunci, wato kin ga mun yi kai ɗaya, kin fi ni ma tudu ko? A da wafi ma kike mun? Na rantsa da Allah sai na miki bugun galila in kika yi wasa a gidan nan. Sai dai zai za mu kulle ƙofa.
Motar kwaɗayi za ta kai ka inda baka je ba. Mai kwaɗayi halin kwaɗayi za ya ja kai inda baka je ba. To ita dai motar kwaɗayi kar ka hauta don bata dace ba. Mai kwaɗayi.
Ni abin da nake so a dinga duba, a duba wannan ɗin gidan nan, ka duba inda yake. Manaja, ya dace ku duba darajar gidan nan, ku duba inda gidan nan yake. Ai abin da ake faɗa ai fara kai, ai ya faka wannan gidan.
To amma Alhaji, ai ba yau ka saba mu'amala da banki.
Haka ne.
Kuma sau nawa na kirawo ka akan ka zo ka biya kuɗin nan kake. Ko magana da kake, wancan gidan na Burtali Street ai ba zai biya wannan kuɗin da ake banka ba.
Alhaji mai kuɗi, abin da ka faɗa ba zai yiwu ba. Gida sai dai a yi gwanjonsa, saboda banki yana da ƙa'ida da kake gani. Gidanka da kake ciki shine daidai da kuɗin da banki yake banka. Don haka dole ka fita ka bar gida, banki ya karɓi wannan gida.
Kuma Alhaji, ba fa yau ka saba mu'amala da banki ba.
Wallahi haka.
Kuma misali idan zaka duba kuɗin nan ba namu ba ne. Kuɗin jama'a ne ake karɓo su ake juya su. Saboda haka ina so ka san cewar idan har baka dawo da su ba, mu ina za mu nemo kuɗin mu ba mutane kuɗin su?
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abu ba zai yiwu ba. Saboda haka babu wannan maganar a yanzu. Saboda haka dukkanin kadarorin abin da ka mallaka ka kawo mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a.
Manaja, ya gari ya aiki?
Alai Sa'idu.
Yau kai ne a gidan na ba?
Alai Sa'idu.
Malam Nura, ya jama'a. Baba, ayi lafiya.
Eh, sannan ku idan gajiya lafiya lau.
Ya aiki. An same ku lafiya.
A lafiya lau wallahi.
To madalla.
To madalla. Ke shiga ciki. Muna tattauna.
Ka ce da hakan ina zuwa.
Eh, muna tattaunawa. Ka san shi ne?
Kwarai da gaske, shine mutumin da ya fi kowane mutum ajiya a bankinmu.
Allah.
A sau biyu yana lashe kyauta ta wanda ya fi kowa ajiya da ajiye kuɗi a bankinmu.
To wani ma shi zai lashe in Allah ya yarda.
Allah ya sauwa.
Alhaji Allah.
Manaja, lafiya na ganku a gidan mu aini sarki na ne.
Na'am. To lafiyar kenan Alhaji. Domin shi Alhaji mai kuɗi ya karɓi bashin banki. Ka kuma san yadda harkar banki take. Kuɗi ne na al'umma ake juyawa. Shi kuma ya karɓa amma dawo da su ɗin ya gagara. To shine yanzu muke zuwa muke tattara kadarorinsa muke kiyasun su domin biyan kuɗin da ya karɓa. Wannan shine makasudin abin da yake ya kamo nan.
Manaja, ba za a yi haka ba.
To
Alabashi yanzu ni in son samu ne ka ba shi takardunsa. Ni sai in zo ofis, in na zo banki sai mu warware.
Alai Sa'idu, ba haka tsarin banki yake ba.
Na'am. To ya yake?
Tsarin banki yanda yake, sai dai ka sai gidan ka bashi. Shine ka'idar mu. Amma mu ba ma irin wannan kasasaba, Alai Sa'idu. Kai ma ka sani, sai dai kawai ka nuna cewar baka sani din ba.
gaskiya ne, tunda ba yau ka fara mu'amala da banki ba, ka san duk abin da yake faruwa a banki.
Ba komai. In dan wannan ne ba matsala. Shikenan.
To yanzu yadda za a yi, ka zo ka same ni idan an koma aiki ranar Monday sai mu yi magana.
To ba komai.
Eh,
Ba komai. Wannan matsalar mai sauƙi.
to shi kenan.
Don haka baba ka kwantar da hankalinka.
To masha Allah.
Hakan da suke ƙurin ganin ya faru, insha Allah za a warware abin.
Madalla.
To shi kenan, sai an jima.
Masha Allah.
Ba komai manaja, sai na zo ba lura.
Na'am.
Sai na zo.
Nura madalla.
Yawwa, sai an jima.
Ya jama'a.
Kuma ni abin da ya bani mamaki da yaran na Nura a gaban bayanan ya zama ba wansa ne ba da ba kanin Bala ba ne.
Kanin Bala ne na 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 Jakara ba?
Shugaban yan sintiri, shugaban yan sintiri, shugaban yan sintiri na Jakar kanin sa ne fa.
Shi ne. Kanin sa ne baka ga.
Amma ranar kaga aikin banki ya canja shi.
To ai ka san ita banki in dai zaka riƙe gaskiya da amana.
Sai wani abu yake. Allah sarki.
To abu ne wanda zaka cika ƙoshi za a rinka biyan ka albashin ka kuma ga AC yana ratsa ka.
Allahu akbar kabir. Wannan su shi Bala ba ma kishi suka yi ba.
Na wace irin rayuwa ce? Yarinya ɓarin kin fice daga cikin gida tun sassafe. Ko karya yarinya nan bata tsaya ta yi ba ta fice, ban san inda ta tafi ba, ba za ki gaya min ina za ki je ba, ba komai. Wannan wahala, wannan wahala, Allah ka yanke mana ita. To, ni ma da laifina ni na ja kaina, dama an ce kowa ya hau motar kwaɗayi zai sauka a tashar wulaƙanci. In ban da haka, Ni wannan dai yaro na farko da na bar shi ya fito, ina jin da tana can asirinta a rufe. Na tatare don tsabar kwaɗayi ni ma irin nawa. Yanzu ga mun zo mun ba kuɗin ba mutuncin. Har zuwa ƙare mun cin mutunci, ita kuma ta zo maimakon ta haƙura mu zauna lafiya. Allah kar ka ɗora min ciwon zuciya. Na ne na ji a kaina Allah. Allah na tuba, Allah ka yafe mu.
Assalamu alaikum.
Kwaɗayi, ai mai kwaɗayi, ke ma mai kwaɗayi.
Kuma ke yi nake yi da ke a nan.
Wallahi na je gidan su Hauwa ne, shine muka biya gidan Zainab, muka je muka dubo wadda ba ta lafiya.
Kwarai gaskiya ne. Daga gidan kura an tafi gidan akuya. Ko? Ku kenan shigar leƙa wannan gida, leƙa wannan gida, leƙa wannan gida kamar tsofaffin ɓarayi. Menene amfanin wannan rayuwa don girman Allah? In za ki fita daga cikin gidan nan yanzu ban isa ki ce min ga inda za ki je ba. Gaba ɗaya kin raina ni, kin raina ni, kin raina ni, na rasa dalili da asalin wannan raini.
Ki haƙuri.
In za ki fita ba za ki ce min zan je wuri kaza ba? Ga kin bayar min da ƙofar gida kamar wani dandalin 'yan iska. Ki riƙa tara min garada kamar an zo ganin likita ana min layi a ƙofar gida.
Ki haƙuri.
A'a, ai zo wurin. In Allah ya yarda ba za a ƙara maimaita abin da ya faru a baya ba. Cikin wannan tarkacen shirgin da yake tarawa, ki fidda guda ɗaya wanda ranki ya kwanta da shi wanda ke so. Ki ce masa ya fito. Ki miƙa shi ga waliyanki a ɗaura muku aure. Ki huta ni ma in huta kafin kamu da ciwon zuciya.
To shikenan Umma, insha Allah in dai hakan shine zai kwantar da hankalinki, Allah da zan yi ƙoƙari in yi haka.
Dan na yi kuskure, Allah ma gafurur rahim ne, ai ballanta na ke kike neman ki cin ku samu bakin ciki. Wannan kuskure na riga na yi shi, son zuciya ya ja min masifa. Da na haƙura na barki da wannan yaron wa yake da suna ɗan bara so sako mai Sa'idu.
Sa'idu. Sa'idu.
Kin ga da shi kenan asiri a rufe ƙarshen ta da yanzu kina can zaune. To na sai na je na shiga kwaɗayi. Ki duba bawan Allah nan, ke da ganin sa kin san ba mai kirki ba ne, daga ganin sa tsohon ɗan daba ne. Izo ya tsaya kamar zai jirge ni. Gashi yanzu babu yan kuɗin da muka samu a jikinsa, babu mutunci. To gaskiya na gaji. Ki yi haƙuri, abin da ne a bayan kuskure ne, na riga na yi shi, a yi haƙuri a yafe min. Allah ma kuma ya yafe min. Ni da Sa'idin zai haƙura ba sai mu tafi ni da ke mu je mu ba shi haƙuri ba.
Kai Umma, maybe yanzu ya yi aure, ba lallai in mun je ma ya saurare mu ba.
Allah ya zaɓa miki mafi alheri, amma ni dai gaskiya abin da yake min ya haishe ni. Garada daga mai karkatacciyar kafa sai mai karkataccen kugu duk ya gasa a ƙofar gidan nan kala kala.
Ai muna can muna wazifa sai na ce to da yake na ji kiran kisan aka ce yau jama'a ne ka da tsaya ka samu zikirin da na jama'a.
Gaskiya ne ai akwai ƙoƙari kai ka.
Sai na ce to muna fitowa sai abin nan. Na ce bari in tafi har so in zo in ji kiran da kike yi.
Wallahi kira min kai.
Allah sarki.
Kuma ban yi zaton zaka zo ba.
Allah sarki.
Na sa a raina kuma da baka zo ba din ni duk inda kake zan neme ka ni zan zo.
Allah sarki umma.
Saboda nauyi ne a kaina. Ban kuma isa in sauke shi ba sai kai zaka sauke min shi. Na zalunce ka matuƙa gaya. Amma ina so don Allah don Annabi. Kar a tsaya tunanin baya. Ka yi haƙuri ka yafe min abin da ni maka. So ka san shi Allah duk abin da zaka aikata in tsakaninka da shi ne zai iya yafe maka.
Haka ne gaskiya.
In ya so.
Wajibi.
Amma ba zai yafe hakkin da ke tsakanin wani da wani ba. Shi yasa ba na iya bacci na ce a nemo min kai duk inda kake.
Allah sarki.
Ba ka haƙuri ka yafe mana don Allah da Annabi abin da muka maka.
To ai umma ne tun daga wannan lokacin ai abin ya riga ya wuce a tattare da ni. Na san dai a zuciyata bata ji daɗin hakan ba, amma kuma auna na yi Ubangiji subhanahu wata'ala ma aka masa laifi yawa bawa gafara. To ya kamata mu ma kan abin halittarsa mu zama masu yafiya ga 'yan uwanmu.
Gaskiya ne.
Ai tun lokacin ne umma ma na riga na watsi da maganar ya riga.
Alhamdulillah. Dama shi Allah yana son mutum mai yafiya.
Haka ne.
Na ji daɗin wannan abin da ka yi kuma na gode, Allah ya ƙara karamcin da kai mana.
To
Ka duba dai ka gani, hakkinka ne yake ta ɗale. Aka zo aka yi abin nan kwaɗayi zuciya, shaiɗan ya shiga zuciya ta yi tiƙa min rawa. Akan abin duniya na ƙiƙa na juya maka baya akan abin da babu shi a cikin hadisi, babu shi a Ƙur'ani, babu shi a duk wani littafi mai tsarki.
gaskiya ne.
Kuma da ke Allah shi ba azzalumin bawa ba ne. Kuma ni na tabbatar Allah yana so na da rahama ne ya min wannan azabar a duniya na gane cewa kuskure ne.
Ka duba ka ga. An yi auren nan ba inda aka je. Amma har an yi an gama, an mai min da ya bazawara.
Kuma ban ji daɗin jin wannan baƙin labarin daga bakin ki ba. Wanda kuma da na san cewa zan sami wannan baƙin labarin zai fito daga bakin ki, to da ma ban ansa wannan kiran ba, sai dai in ce a miki haƙuri, ga wani uzuri na. Soyayyar da Khadija ta nuna min da ƙaunar da ta nuna min har ta yi auren, bibiyar addu'ar da nake mata Allah ya zama da ita gidan miji. To ba za mu ce addu'a ba ta karɓu ba. Shi Allah yakan juya lamarinsa ga abin da zai zama ma bawa alkhairi.
Gaskiya ne.
Ko da zai zama shiri a gare shi, sai ya canza ya zama alkhairi a gare shi.
Gaskiya ne.
Ban ji daɗin wannan labari ba.
Kuma roƙo na biyu da zan maka.
Na.
Tunda dai har abin nan gashi ga yadda ya koma. Ka yi haƙuri. In ƙara baka haƙuri akan haƙuri. Ka dai ƙaunaci Khadija, Khadija ta so ka. Na yi uwa ne makarɓiya ne ka tsallen da na daga tsalle na shiga tsakiyar ku. Sheɗan ya sa na yi duk abin da na yi. Ku yi haƙuri. Ka yi haƙuri yanzu. Ina ganin Allah ne bai rubuta cewa matarka bace Khadija tana budurwa.
Haka ne.
Tunda har Allah ya rubuta cewa gashi an yi abin nan bai je ko ina ba, me zai hana ka yi haƙuri? Ka da yanzu ka auri Khadija.
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan maganar naki kuma ina farin ciki da haka. Sai dai ina son ki sani cewa dama yakan samu ma bawa wani lokaci sau ɗaya ne. Idan ya amfani da shi sai ya ji daɗinsa, idan kuma ya sakaci wannan damar ta kuce masa, to har ya gama rayuwarsa ta duniya ajalinsa ta zo ba za ta sake dawo masa ba. To a yanzu dai wannan damar zan iya cewa ta kubce miki, ta kuma kubce wa ƴarki. Amma zan ci gaba da yi muku addu'an Allah ya bata miji nagari wanda ya fi ni halayya da suke. Amma kuma abin da ni nake gani kuma har yanzu ina nan a yanayin yadda kika sani, ban canza ba, kuma ba ni da halin da zan iya kama event center ɗin nan.
Kar ka damu, ba sai ka kama event center ba. A nan tsakar gidan za a yi duk abin da za a yi. Kai ni ina mai maka ma alwashi da alƙawarin cewa idan ka ce daga wurin ɗaurin aure a wurin ma a fito maka da matarka daga kai sai ita ka kama hannunta ku tafi, wallahi na amince. Abin da Allah ya sare maka na sadaki wanda shine wajiban shi na lamince kawai ka kawo a yi abin nan a gama, ba ruwanka da magana wani lefe wani mai, tunda dai ba matarka ce ba za ka bata ta yawon tsirara ba.
Abu ne wanda yake ba kanmu ne faru ba, amma hakan ta faru. To amma yanzu kamar yadda kika nema min wannan alfarman, kika nuna ba kya buƙatan komi sai sadaki, to dama wannan damar ta ce kika ari baki kika ci mata albasa. To gaskiya ni ma zan nema ma wani alfarma, zan kuma nema ma wani wannan damar kamar yadda kika bani ki ba wani.
Kana so ka ce min baka yafe abin da na roƙe ka ka yafe mana ba kenan?
Kamar yadda Allah ya sa kika gane kuskuren kika sauko, to gara idan Allah ya kawo mata wanda take so, to ki ba shi daman ba tare da kin buƙaci wa'innan bidiyoyin ba. Kuma zan ci gaba da yi muku addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi ya bata nagari.